من همزه ونفخه ونفثه. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد. قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Na'am.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
حسبك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mu a markaz Ahlus sunna wal jama'a wanda ke ungwal karkada a birnin Damagaram, jamhuriyar Nijar. Yau muna Alhamis, 6 ga wata na Ramadan, hijira shekara 1446, wanda ya dace da shiddar ga watan uku 2025. A darasinmu na jiya muna cikin suratul qiyama. Na ga mun tsaya a muna cikin suratul insan. Suratul insan. Mun tsaya aya ta 26 ne ko? A da 21 ko da biyu ne? Shin daidai ne ko? Shin daidai kenan. Za mu tashi kenan aya ta 21 kenan insha Allah. An yi ta ko? Da biyu zan kan shin da biyu da shin da ɗaya ne ko za mu tashi?
Da biyu za tashi.
Yawwa, haka da biyu za tashi. Kayan nan akwai tambaya ta harko, yana cewa aka musu tarawihi a unguwarsu wataran raka'a bakwai, wataran tara, wataran 11. Duka ya tabbata a sunna. Ce da bi kiyamar Ramadan da Albani duka ya kawo ruwa ya kansu, ya tabbata ba da matsala komai. Sai mai magana suna alama gida na sarauta, idan suka gaya masakin gaskiya sai ya ɓata rai. Abin da ya kamata iyayewa kana ƙasa da shi, ka samu wanda ya fi girma. Ita nasiya ta ko'ina tana ya zawa, ka samu wani wanda ka san ya yi ka girma, sai ka bi ta wannan hanya ya isa mai da nasiya. Amma ba a hasa mai nasiya. Insha Allah za mai nasiya, amma ya zama to hanyar ta yi fa'ida shine kurin na gala. Sai mai magana mace ce aikin suka yi aikin banza da cikin aka yi aure aka raba su ta tafi gidansu. To yanzu abin da ake tambaya, wannan yarinya idan ta ƙare idda me armanta da wannan har abada ne? Suna cewa wasu malamai babu arme tun da an yi arme da ciki babu arme har abada, tahrimul abad. Wani ya ba shi amsa. ‘Yan uwa, masalar tahrimul abad masala ce ta jima malamai suna magana kanta. Asali yan uwa, su wayancan suna magana matar aure tana cikin idda ta aure, ba ta ƙare idda ba sai wani ya aure ta. Shi ne suke hukumta cewa daman dai arme wani ijima'i ne, babu aure cikin idda. Wannan ijima'i ne, duk arman da aka cikin idda ba arme ba ne. To abin suka ƙara ya suka ce idan ya arme ta cikin idda suka kwanta kwanciyar aure, shi da ita haramci ne hal abada. Wannan shine matsala. Wannan matsala wanda ya karanci tafsir na Imam al-Qurtubi, jami'an kam na Al-Qur'ani na Imam tafsirin Qurtubi kan tafsirin da yi ya kawo na duk da shi ba maliki ne, amma ya kawo masalai. Asali abin ya wakana Umar bin Khattab radiyallahu anhu, wata mace ta yi aure a cikin idda.
An kawo Umar ƙara, Umar radiyallahu anhu ya yi wannan, ya raba wannan aure, kuma ya ce arme hal abada tsakanin shi ta babu. Umar yana hukunci arme hal abada babu. Wannan ijtihadi na Umar bin Khattab. Daga ba Sayyidina Ali, su Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ma, wa'annan sahabbai daga cikin sun zo sun ji wannan fatawa da Umar ba da, suka ce a suka iske Umar, suka yi mu'arada. Umar, da wata hujja zaka haramta abin da Allah bai haramta ba? Shi harka haramtawa halatta haƙƙin Allah ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani dan iya malami ba iya shugaba bai iya haramta halak ko halatta haram. Suka ce ma Umar, suka yi mu'arada, ta ina dalilin zaka haramta armi har abada? Umar ishtihadi ne ya yarda. To me abin yin su? Abin da za a yi kurin ta ida idda ta farko ta wancan mijin, wannan tun da ya kwanta da ita, ta ida ita idda shi ma tashi daga baya in ta ƙare idda, shi ma wannan na biyun bazawari ne cikin bazawari kurin. Wannan hukuncin da Umar ya yi ya tabbata, wancan an yi hukunci cikin jama'a ne, ya tahi ya yawo a hannun mutane, he ya kawo nan masabu na Malikiya, he suke a gidan hukunci na harko na idan mutum ya armaci cikin idda ya ce arme ne hal abada ba tsakan. A'a, Umar wani hukuncin da ya yi ya komo da kanshi. Rabin iya na kuma cikin littafin jami'an kawo ne Imam Qurtubi. Wannan shine. To abin da kuma mu a nan muka ƙara, he su ce idan aka armi mace da ciki, he su kawo hukuncin, he su gama. To na ɗaya, shi daman Umar ba akan wannan bai magana na cikin banza, domin mas'alar cikin banza daban da mas'alar cikin aure daban ko idda ta aure daban. Inda idda ce ta aure ko ciki na aure da shi aka yi auren, wannan shi Umar wancan Umar ma na farko kun ji ya koma kanshi ko ya bar shi kiran babu alami ba haramci hal abada. Shi kuma dama wannan bai cikin lissafi. Shi abin da kama aqida ta ko hukunci na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, Abubakar ya hukumta a hukumce cewa mazinaciya ba ta idda, hidai sibirai. Mace yau misali tana zina ta tuba, jini guda in ta yi mataka ba ciki, shi ke zan ana iya aurenta, ba maganar idda ga mazinaciya wadda Allah ya dora ma idda, mutalaqat Allah ma idda, mutalaqat Allah ma idda da tabbata abu suna araba salata ashurun salata qudu ala salata qudu ko magana me da aka saka ce mutallaka ce aka Allah ba da ibada hukumcin ta ya zama salatu qudu jini uku kenan. Amma mazinaciya ba ta idda a shari'a, a sunna ko Qur'ani ba ta da hukunci. Da haka kun mazinaciya idan ta tuba shikenan. To yanzu maganar he ta aure da ciki aka kwanta kurin wannan za a raba su, wannan ciki daga bayan ta aihu babu wata idda bayan aihuwa, ina iya aurenta. A taƙaice na iya aurenta daga baya, amma magana haramci har abada wannan hukuncin babu shi yanzu. Wanda ya ma da kanshi sabon arme za a yi. Wannan mas'ala ce ta kullum a cikin al'umma kai aiki da abin zai kawo kwanciyar hankali. Amma a wajen kamar da nakan tafi sunna masu ganin babu idda ga mazanaciya, kamar Imamu Shafi'i rahimahullah yana ga ingancin arme iya nan, kwanciya ce da ba a yi da cikin banza sai ta aihu, amma arme ya inganta. To a Malikiya suke ce arman biyu ba. To da ganin wani abu ne cikin gajin al'umma ka bata ma ɗanka na sukan ɗanka ka bar ta daga baya arme matsala ka arman sabo. Amma dai arme iya nan akwai ta gaskiya magana, bai haramta arme abada. Idan yana son ta ko yana iya auren ta, gaskiya magana kuma. Sai akan ciki tara. Amin ciki tara. O mace mai cikin tara wata ce a bata mai kaular raji wata ke ciya. Wai mace mai cikin maganar ajiye azumi na mace mai cikin wata 9. Ɗan wa mas'alar ba cikin wata 9 ba ne. Shi mas'alar mace ce da ciki kuma ta kasa. Kullum ma ku yi tsoron Allah, Allah shi ya san hakika, ba a yaudara Allah, ka yaudara kanka ne. Idan tsakani ga Allah za ki iya azumi, kullum na gani fatawa an ce ana shan azumi ki sha, Allah ya sani, Allah bai karɓa uzurinki. Amma da gaske ta gwada ko likita amintacce ya tabbatar da yin azumi a wannan hali zai kawo illa ga wannan ciki ko gare ta. Akwai ruwaya ta Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas, wani sabon guda biyu sun yi fatawar za ta ci abinci ta ciyar da abinci kan bacin azumi.
Ga wani wuri zai an kawo zai musulunta.
Musulunta a can ma ya zo nan.
A wasu suka ci suka ci gaba.
Ya kai ka zo nan to zo. To wannan yan wata mas'ala ce ta mutum zai musulunta, ya an zo an tsaya an tsaya da komai. Yan wa idan mutum gane addini a inda yake kun zama kalmar shahada. Ba wani ya zo cikin jama'a a'a kun mutum ya musulunta ku zo can kuma na kanta kuma bayanin kalmar shahada kan yanzu.
Yan uwa, a musulunci, yayin mutum ya gane addini, yanzu ya fahimci addini, ka ce sai an je masallaci ko wajen bana ko juma'a, ka je sai mutuwa. To suka musulunta ga mutuwa. Ka je sai mutu, ya mutu, ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɓangaren sahabbai. Shikenan ku kashi, tun an saba ku kashi ya zo ya kalmar shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayan gari da sahabbai. Sai zaga wani iya zawa akan tago shi iya zawa. Da ya tunkaro su, annabi ce wancan hukuki ne ma, wannan muke ne ma. Aka je aka zo da shi. Kuma shi bayanin kalmar shahada, ko alƙanta mishi Ismail, ina mishi, ko mishi bayanin alƙanta mishi. Na'am. Alƙanta mishi. Ba malam, ai addini abu kun yi ne ake, ba wani a ce wai an zo ga malam kalmar shahada, wallahi yi ne ake ko. An saba ne haka ne. To a zo ana alƙanta mishi, alƙanta mishi. Na'am. Ina ke zo, ya zo, an mai bayanin ta. An mai bayanin ta. Sai ku bayanin ta. Kuma shi bayani sai alakanta mishi, ko shi bayani kalmar shahada. Sai wannan sai alakanta kuma bayani. Ka alakanta mishi, kamar bayani sai mai huɗu, ya alakanta mishi. Kaga mutum kamata ga to, da idan in mai bayani san me zai huɗu, ya alakanta mai ko? Ya san me zai huɗu, an ce bai gane ta ba. Amma bayanin ta sai kuma ya alakanta mishi, ba matsala bace. To, kama ɗauki lokacin mai kila mai bayani a hankali dai. A taƙaice muna bayanin wannan sahabi wanda ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayan gari tare da sahabbai, sai ce wancan kuke nema. In ga ƙarfin bayani. Kenan ya ce kuke nema, sai annabi ya zo da shi. Suna ƙasan wani itaciya. Mutum zai shi tabbas. Kai tsaye lokacin ya imani. Iya imani ana tattaunawa, kunan taguwa ta fufur ta motsa. Ƙasa ice ne ta buge shi kuma baya. Ya zo da ka. Kun sai mutuwa yi. Kun da ya mutu, kai tsaye aka ɗabi ci kada, kada ya ci ya mutu. Aka ɗauke shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa kai tsaye aka mai lakawani. Annabi ya ɗauke shi da hannun shi. To sahabbai sun ga yana kai tashi tuna ka zo. Na'am. Tu as bien compris? Tu as compris?
Na kwatanta ya gane.
To, faut dire ashhadu. Ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
An la ilaha.
Illa Allah.
Illallah.
Illa Allah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu. Wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu.
Wa anna Isa wa Abdullahi.
Abdullahi. Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Kenan a taƙaice shi kenan ya zama musulmi. Na'am. Kuna wata Allah tabbatar da shi, Allah tabbatar da mu gaba ɗaya. Suna?
Suna.
Ton nom, c'est nom.
C'est Junior.
Non?
C'est Junior Maman.
Après, avant, c'est Isa. Sunan shi Isa. Na'am. Isa, barakallahu fika. Allah tabbatar da shi. Wannan yanzu an ga mai je wanka? An ga mai je wanka? Na'am. An ga mai je wanka. Allah tabbatar da shi. Kuma tabbatar da mu gaba ɗaya. Kenan muna maganar wannan sahabi kai tsaye ya mutu, annabi ya ɗauke shi da hannun shi. Sahabbai suka ga annabi ya kawo da kai haka wajen binne shi, annabi ya kawo da kai lokacin da ya mutu. Sai ba an kare, annabi kanshi ɗauke shi sai ya kabari. A taƙaice ya suka ta Rasulullah, mun ga kana kawo da kai lokacin da wannan kana wani bawan Allah ya mutu. Ya ce wannan bawan Allah ya huto da yunwa da kishirwa ya zo wajen mu. Ya zo ya yi imani, yanzu kuma Allah mai cikawa. Ya ce na ga mala'iku na sa mai abincin aljanna a baki. Ya ce ya yi aiki kaɗan ya samu ganima mai yawa. Yanzu ya musulunta kuma zai mutu. Na ga ‘yan uwa muna da al'ada sau da yawa, ya baka labarin alamin shi ko Laraba, akwai wani iya zaune juma zai musulunta. Wannan shirme ne. Ko ma ko alamin shi sai gobe sai yar kaza wai habar ɗan debu wani zai musulunta. A wani matsala ce. Duk inda har ya gane addini, duk da kai kan tare da shi kafin in ce gane addini, kamar bayanin kalmar shahada, kai tsaye imani. Wannan ba laifi ka cikin jama'a a sanan wani musulmi ba laifi ba ne ba, amma baka abu na zaka bai liman ka zo juma'a, wannan matsala ce, ba jinkiri. Ana cewa idan liman yana kan mimbari wani zai musulunta, ba a cewa a bari an kare, ba a jan lokacin musulunta.
Ba san ba ajalin da yake. Eh, wannan muna gaba ne ka ce yanzu kucin malamai ne ma wannan sai sun zo masallaci gurin malam. Ba haka ba ne ba. Kai tsaye Allah sai gane abin bayanin imani yayi wanka kai kalmar shahada gurin. Ba ne ka cikin jama'a a gwada shi dan wani musulmi gurin. Maka ɗauka sai malam zai ba mutum kalmar shahada ba ya malam ba. Ba ya malam ba. Allah shaidu mu. Allah na musulmi ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Kayan nan akwai yan wani da yan kulab masu abin da ta wannan masu abin tarbiyya karantarwa su zo kusa mun kare karatu ya gama su da shi, saboda addini ba karatu shirme ne kenan ya kuma gidan jiya. Ku zo kusa mun kare ya gama ku da shi, ya buƙata kenan karantarwa da tawai dai a sa ai gidan shi zuwa hanya. Allah taimake mu. A'udhu billahi samiin alim minash shaitanir rajim. Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Mun wuce ko? Yawa, ashe jiya mun hadi mun ji wasu ababe daga cikin ni'imomin aljanna da irin garabasa ta aljanna. Sai Allah yake cewa inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Duk wannan abin da aka ambata na aljanna, Allah ce wannan sakamakon aikin da kuka yi ne a duniya, sakamakon aiki ne. Wa kana sa'yukum mashkura, aikin da kuka yi a duniya Allah ya gode, abin godewa ne. Allah kan shakiran alima, Allah yana godiya. Idan Allah ya ce kai kai iya godiya, ya san kai. Kenan aikin da suka yi ne na kware Allah ya gode musu. Yau sai saka gurin gidan aljanna. Shine ma'anar wannan aya. Ci gaba.
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Na'am. Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Na Allah subhanahu wa ta'ala na ba mu ya ina ba manzon shi tasiliya iya gara min irin ni'ima da ya mishi. Kuma ba ƙaramin ni'ima ba ta cewa mu muka sabkar ma da wannan alqur'ani sabkarwa. Kenan sabkakke ne daga Allah subhanahu wataala. Da haka duk abin da zai sa, duk abin zai biyo baya, fasabir li hukmi rabbik. Ka ci gaba da haƙuri dan hukuncin da Ubangijinka ya ɗora ma a kanka na isar da saƙon shi. Tabbas sai da haƙuri na isar da da'awa, an san irin abin da ya gama da shi daga mutanen shi. Sai ta wala tuti minhum athiman aw kafura. Kakkabo wani daga cikin su wani ɓangaren wani abin saban Allah ko kafirci, domin na menene ya gamu da barazana iri-iri ta maganar ya dawo ya bi abin da aka da uwaye da kakannu, abin da aka saba ya bi kai ya saba ma al'ummar shi. Suna ga ya kawo katsuro cikin jama'a shi, ya Garba kan jama'a, ya kaza kaza kaza, ana mai abu da yawa, ko ma hatta kai ma ka zo mun yarda kai namu yi naka. Na ɗaya gaya mishi ya ci gaba da haƙuri kan wannan da'awa, kai ya da'a ga wani ɓangaren saɓan Allah ko kafirci, kai ya da'a ga kowa. Dan ba abin da ba bijirar mishi ba na magana a bashi kuɗi, magana kaza, ɗan menene ke so shugabanci ma sun yarda a bashi ma shugabancin maka gaba ɗaya, dan dai a zaman lahiya ka taɓa addinin su. To kakka musu da'a. Wasu kuru sama rabbik bukuratan.
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Wadhkur sama rabbik bukuratan wasila. Ka ci gaba da ambatan Ubangijinka sahiya da marice. Na akwai kira na azkar sahiya da marice. Duk da wasu suna kawo maganar salloli ne nan sallar asuba da ta marice ta la'asar. Ala kulli hal, an aka ce sallah a cikinta akwai tasbihin, akwai takbirin, akwai tahmidi, ita ƙunshi komai gaba ɗaya. Illa mun san sallar sallama kahin ma sallar farilla yana sallah ta nafila ko a iya sallar ƙarshe tana kumbura ko. Ala kulli halin bai huɗu tafsirin biyu, imma ana nihin sallar asuba ce da ta la'asar, ana nihin ambatan Allah sai ya da murace, babu dai wani babu umarni akan shi. Da haka wa min al-layl, haka bayan ɓangaren sahiya da marace daga cikin dare ma Fasjudu lahu wasabbihu laylan tawila. A cikin ɓangaren dare ma kai sujada ga Ubangiji. A me yake sujada a cikin sallah? Nan ma da duk kira ne magana yin sallah a cikin dare. Kai ta tasbihi daren tsawon dare mai yawa. Kuma gaba ne aka ɗauke mishi wajibcin dogo sallah ko kawo suna kumbura, aka bar shi a farilla guda biyar. To tunda Allah ya kira dai a nan ya ci gaba da sujada sallah cikin dare, da aka kira sujada, an kira tasbihi, dole wani aiki ne na cikin sallah, ana ambatar abu da wani ɓangare da cikin shi. Duk wannan aikin da ake a cikin sallah ne da yin sujada.
هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا.
Na yan uwa, duk mun san dai lamarin sura makiya kullum tana ƙwarai sawa tabbatar da yarda da maganar Allah, da yarda da wata rana ta lahira. To wannan ababe na maganar bautar Allah kadai, to su na sauna mutanen Makka an san irin abin da annabi ya suna yi, kuma suna ɗauka wannan addini da suke na Makka har suna alfahari da shi, shine addinin Ibrahim alayhi salam. Shine matsalar su, suna ga su suke kan addinin Ibrahim. Annan manzala ne ya zo ya saba ma addinin Ibrahim, akan haka suka ta ba shi wahala, suka ta ma'ana yaƙi da shi akan wannan manuwa. To shi Allah ya ce, Allah ya gama halin irin mutanenka, inna haula yuhibbuna al'ajila. Kaga wayannan mutane suna son koyiyita magaggauciya, duniya ta sha musu kai kuran. Eh, duniya ta sha musu kai, wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila, sun bar mana kamar sun yadda ba ruwansu da al'amarin wuni mai yauni, ma'ana wunin kiyama. Duniya kun ta sha musu kai, ba ruwansu da lahira. Allah ya ce nahnu khalaqnahum wa shaddadna asarahum. Wa'inda mutane suke taurin ka, Allah ce, Allah ya ga musu cewa mu ne. A kullum mun gane Allah ya ce mu na hana kaza, mu kaza. Wannan magana ce ta izza da buwaya. Wannan magana ce Allah kake magana da akwai wasu irin kiristoci masu wasa da hankalin musulmi masu rauni, sai kun ga a Qur'anin kuma wuri da ya kuce Allah iya magana ya ce mu mu kaza, ai Allah kenan ba shi ɗaya ba ne. Haka suke Allah masu rauni, ko su gama Qur'ani karanta gani Allah ka mai tarjama ya ce mu kaza mu kaza. Wannan magana ce ta girma ko a cikin kalma ta duniya, ko a turanci, ko a larabci, ko a wasu ana wannan magana ta izza, duk babba take mu muna kaza, ya ce nu nu president ko take nu ba ya ta je kaza president take nu, duk president ke nu yake cewa president bai magana da yake kaza kenan magana ce ta girma. To na ga Allah, to wannan kalma ce ta girma, duk da shi mutum zai bakin nashi ne, amma Allah iya magana ta girma ce ba da ko wani tare shi ba. Allah ce mu muka yi kaza, Allah ce mu muka halice su, nanu khalaqnahum wa shaddadna asrahum, mu muka halice su, muka karfafa gababuwan su. Na yawa me ya karfafa gababuwa ga kana ga mutum a tsaye sak, amma idan tsaya ya faɗi ba lahiya, ya galabe bai tsayawa mako. Kenan mutum ba na a gangan jiki ba ita bace kaɗai ba, halitta gangan jiki akwai wata ni'ima daban ta halitta take baka damar tsayuwa ka kai ka kawo. Shi ya halice ka, ya ce wace dan na asaran muka karho gababuwansu, ya yi tsaye ya kware ya faɗo ya kai ya kawo. Kaɗan samu matsala kaɗan ya ga motsi ya tada shi. Ko shi ne ya tada shi gashi nan, komi gashi nan an gani ba, an ka auna komi gashi nan, amma babu wani ni'ima ta ƙarfin jiki ko za a tashi a tsaya a duka a tashi a fara a faɗo babu. Wani wata ma ni'ima ce ta Allah ɓoyayya cewa mu muka halitta ko mu muka karhawa gababuwansu kenan dan kai da kawo. Allah ce wannan abin da Allah ce wa idza shi'na baddalna amsalahum tabdila. Haka kuma Allah ce idan muka so sai mu canza wasu halittu daban ba ku ba. Allah ya so sai ka wasu halitta daban ba mutane ba, za su ya so ya halicci mutum bayan babu shi. Idan Allah kuma ya so sai gusar da mu wannan duniya ya kawo ta halitta sabuwa kule dora. Allah abin da ya so ke yi. Da haka Allah ce inna hadhihi tazkira.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. إن الله حكيما.
Na'am.
يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Na'am. Inna hadhihi tadhkira. Wannan sura ko abin da yake cikin ta, wani abin da muke yi muka bayani a baya, wannan galgadi ne, tunatarwa ce. Ai a tunatar da ku ne. Ci dan haka an yi tunatarwa, faman sha takaza ila rabbihi sabila, wanda ya so dan kanshi ya ne zaɓi hanya ta shiriya ga Ubangiji, ya bi hanyar Allah. Amma da cewa ma ta sha'un illa an sha Allah. Ba abin da mutum zai nuwa yayi he abin da Allah so yi. Kuna ta ga daga cewa komai a ƙarƙashin kulawar Allah yake, duk abin da kaga an yi haka Allah ya so a yi. Shi aka ce akwai, aka ce kadara wanda take aka ce kauniya, akwai mai aka ce kadariya, akwai mai aka ce abin da Allah ya kaddara kuma Allah haka ya so abin zai wakana, shar'iyya ya shar'anta abin. Akwai abu Allah kaddara abin amma kuma ya haramta yi. Na ce wala wala Allah ta wala wala dali ba da kufur, Allah bai dan bai su kawurci ba, amma bisa ba yi ai kawurci. Wala ce da nan Allah wannan ce mashi'a ta Allah ko ma menene da na kware da na banza alƙashin kadara ta Allah yake. Ba abin da yake wakana a wannan duniya abin da Allah bai so ko ma menene, sai abin da Allah so zai wakana. Amma akwai abin da Allah ya so ya yarda da shi, akwai abin da Allah ya kaddara amma bai yarda da shi ba. Ya kaddara kaza laihi ne har ma da azaba. Kun ga misali wanda kike wanda an zo da barawo gaban alƙali zai shari'a, barawo ya ka hujja, ai wannan aka Allah ya kaddara mini wannan sata. Yace ya ga Allah, mu kuma Allah kaddara za mu ka hukunci, za mu kiyaye ninka. Sai duka shari'a ce. Kai Allah kaddara ka sata, kuma Allah kaddara za mu kiyaye ninka. Da cikin kaddara ta Allah ce. Yace kenan ba abin da za ku so sai abin da Allah ya so. Inna Allah kana aliman hakima, lalle Allah masani ne, kenan komi iyaye akan sani, kuma hakima ne Allah, kuma komi iyaye akan tsari. Duk abin da Allah shine daidai. Yudkhilu man yasha fi rahmati, Allah yana shigar da wanda ya so cikin rahmashi, mai katari mai rabo, Allah mai katarin imani sai cikin rahmashi. Amma wazalimin a'adda lahum azaban alima, wanda suke kuma azzalimai babban zalunci shirka da Allah kuma zuwa ƙasar ita, wanda su kuma azzalimai tun Allah musu tattalin azaba mai tsanani gobe kiyama, shine gidan wuta. Allah ke yi. Sabon sura.
بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا.
Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Wal mursalati urfa fal asifati asfa wan nashirati nashra. Kan wa'annan rantsuwa ce aka buɗe wannan sura da ita, ko Allah buɗe wannan sura da ita. An ce mursala cikin tafsirin magabata cikin sahabbai wasu na fasara ta akan cewa iskoki ko iska wadda wata ke bin wata, mursalat. Wasu na fassarawa akan in mala'iku ne, kenan mala'iku masu zawwa da umarni daga Allah subhanahu wata'ala. Fal'asifati asfa, wannan shine ke da wata yalla iya rantsuwa da iska, ko guguwa, iska mai kadawa kadawa. Wannan shirati nashara, Allah ya rantsuwa da mala'iku masu raka gilgije, masu raba gilgije. Allah ya sa mala'iku na musamman wanda su suke raba gilgije daga ana jida ko ta yi nan, ta yi nan, wata ta ga tana zuwa tana zawa. To wannan jida ta hadiri akwai mala'iku na musamman masu kulawa da ita. Sai wata ruwa ta inganta Bukhari ko Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bar labari wani iya tafiya cikin daji, ruwa ta inganta. Sai cikin hadiri ana cewa usku hadikatu fulani, ku shayar da gonar wane, a shayar da gonar wane, haka kun ji mutum. Shikenan iya tahiya, iya tahiya, sai iske wani wuri, wani mutum iya cikin gona, iya gyara gona, duk kewayen babu inda aka yi ruwa sai wannan gona. Ba inda aka duk kewayen nan kaɗai aka yi ruwa kuma hadari wuce.
Bakan za ga ruwa nan ba an tsallake ci a ruwa an tsallake haka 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 Allah tsara kan shi. Rabawa ce ake. Sai wannan bawan Allah sai tambayi mutumin wannan, ya sunanka? Da ya gaya mai sunan shi, ya ji wannan sunan shi ne ya ji aka ji yadda shi, kuma gonar shi ke mutumin nan, kasan ba banza ba. Ce bawan Allah zama tambaya tsakanin zama tambaya da Allah. Ni ga abin da na ji an kama sunan kuma na yi sunanka ne, kuma nan kaɗai ake ruwa, me ka maka, me kake yi? A shi me ke kuwa? Ya ce a baban za a kwana abu ne. Da Allah gaya wani abu da kasan kana yi da shi. Ya ce ni da abin da san ina jin daɗi da shi, iya jin daɗi da shi na iya abin ƙwarai. Kaga wannan gona da nake yi? Ya ce idan na ƙare na komai na gyara na kayan gona sai raba gida uku. Rabi guda shine abincin iyalaina. Rabi guda na noman gaba, rabi yin sadaka gaba ɗaya. Ya ce wannan abin da ya gina Allah ya baka da gina duka shi. Muna magana kayan hadin kenan raba shi ake. A taƙaice kenan ya ce falfariqati farqa, Allah ya rantsuwa da mala'iku wanda suke zawwa don raba gaskiya da ƙarya, su zo a gane mai ƙarya da mai gaskiya, na aka zo aka halaka. Misali yanzu mu ɗauki mas'ala ta wanda wannan ƙarar ne an ga mala'ikun, mas'ala ta annabi lokacin Banu Isra'il, wannan annabin nasu wanda suka roƙi Allah ya bata na malkan qatil fi sabilillah, ko suka ce Allah ka aiko mana sarki wanza mu yaki fi sabilillah. A lokacin nan an fafata sun sha wahala, su suke roƙon a lokacin akwai annabi a cikin su. Lokacin wannan kafirin annabi Buktu Nasar ya musu bala musu kata kata, suna nema a ba su shugaba. To sai ga annabin nasu ka roƙi Allah ya basa na malaka ya aiko mana malakan yuqatil fi sabilillah. Kusa akwai annabi daban a da haka ake annabawa ne, amma ba su komai su ma bi ne. To ana san a ba su sun san ga annabi, wannan annabi Allah ne, masu san jagora komanda, hasan komanda ne yake fi sabilillah. Yace to Allah shi annabi Allah ne, Allah ce ga musu Allah kada ba ta taluta malakan, an aiko muku talut shine sarkin ku, taluta ne sarki a cikin ku, shine komanda jagoran ku, sarkin ku. To matsalar mutane ce a ya za a yi a ce kuma talut, amma a al'adar suna da kabilanci da gidan wani gidan wane, asali gidan su talut bai zo ba gidan sarauta, ba gidan sarauta ba ne ba. Suna ga ya za a yi aiko wani talaka ba ɗan gidan sarauta ba a matsayin kuma sarki cikin su. Ko ba ci Allah kuna so ba ku, shi Allah ga wanda ya ba da, shi haka Allah ba shi ba da. Yace wannan talut shine komanda, shine shugaba, Allah ba shi ƙarfin jiki da babban jiki, komanda ne cikakke. Wallahi su suka kan suka bai dace a bashi ba. To sai Allah ce musu alama ku gano shine Allah, ba za ki ba da na ra'ayin annabi, a Allah ne zaɓe shi. A lokacin nan akwai ta sanduki aka ta wanda Musa ya bari a ciki, akwai a taura sai an kawo musu a ciki. Don akwatin suna ganin shi ya ba su ƙarfin gwiwa. To an zo an fitar da kasa an tayi da shi musamman inda yake akwatin. Yace in za ku gano wannan annabin, wannan bawan Allah shine Allah ya hukunku, daga Allah yake wannan saƙon naku. Za a zo ku taru gaba ɗaya kuna cikin jama'a, malaku za su zo da wannan sandukin cikin jama'a, za su shi ana kallo zuwa sama shu za a meka a hannun wannan komanda ke. Kowa an taru gaba ɗaya, kai ga malaku daga sama kurin da wannan akwatin shu na cikin bakara ne ko ba na da cewa na cikin hadisin bai inganta ba, bakara ce Qur'ani ya kala bara. Malaku suka zo da wannan akwatin cikin jama'a suka meka hannun wannan bawan Allah. Kaga sun zo kana araba da gima kenan ko kenan mala'iku masu tawa su raba tsakanin gaskiya da ƙarya a taƙaice. Allah ya rantsuwa da su. Yau mun yi bayani Allah subhanahu wataala ya rantsuwa da abin da ya so kuma menene da akwai wata aya a cikin tabbas. Mu ne aka na rantsi da kowa sai Allah. Mu a musulunci ba a rantsuwa da kowa, komin girman shi, ko annabi ne ko mala'ika ko wane ne, kun sai Allah kurin. Ba rantsuwa da kowa sai Allah. Ka hurce ne annabi ce rantsuwa da wani Allah ka hurce ne. Annabi ce mana nabi Allah faqad ashraka, annabi ce duk wanda rantsuwa da wani Allah ya shirka Allah. Duk wanda rantsuwa da wani Allah ta kwaran kwatsa a radu shirka ce annabi ce. Muna nabi Allah faqad ashraka annabi ce. Ba ko dare ko ta aradu ko ta kwaran kwatsa. Sai ta ruwa Bukhari ya rubuto doya. Mutane ke ce mana nabi Allah fa la ilaha illallah. Mana nabi billahi fa la ilaha illallah. Dole ne da lata kai tsaye ce la ilaha illallah. Ka wuce ne kenan. Da ka yi da lata kai tsaye ce la ilaha illallah shine ka fara ka. Kenan ba ta kwaran kwatsa ko aradu. Kurin sai Allah kurin. Abdullahi bin Umar yake cewa gwanda in rantse da Allah akan ƙarya. Sallahi ne babba ko kabira ce ko?
Yace yanzu in rantse da Allah akan ƙarya ya yi mini alkhairi da in rantse da wani Allah akan gaskiya. Dan wancan kafurci ne, amma wannan laihi ne. Rantsuwa da Allah kan ƙarya laihi ne, amma rantsuwa da wani Allah kafurci ne. Naka mu gujewa rantsuwa da wani Allah. Da haka nan shi Allah ya rantsuwa da abin da yake so, mu aka rantsa da kowa sai Allah kurin. Yace illa an wa kuma masala da muke gata ana ta rantsuwa da Qur'ani, ana yin ta. Yan wa rantsuwa da Qur'ani akwai maganganun magabata irin Ibn Mas'ud, haka ruwa cikin Baihaqi, Albani tabbatar da ingancin ruwayar halicin rantsuwa da Qur'ani a ganin kalamun lahi ne, matsayin rantsuwa sunan Allah ne. Kuma yan wa mu a nan da ban matsala da yawa, ko a nan ko da an ce a yi gidan alƙali ya rantse da Alƙur'ani, ya ake gidan alƙali? A ba ta rantse da Qur'ani a gina ba gidan alƙali za a kalan haka ita ba, sai dai a kama Qur'ani ne ajiye maka, sai ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa kaza, haka ake. Kaga nan ka ga Qur'ani ko an ga Qur'ani kun dan ko a baka tsoro, shine asaran baka zo ka zo Allah ne dan ta kai billahi baka ce Qur'ani ba, ta kai billahi la ilaha illa huwa, kenan da Allah ka rantsi ba Qur'ani ba kai tsaye. Illa Qur'ani nan wani ga Qur'ani ana kawo shi mutane da yawa suna ga Qur'anin in suka sun yi tsoro, sun yi tsoron rantsuwar a ce an ka Qur'ani. Amma can na ba na ka Qur'ani na ba nan misali na aka a Niyami wajen Umar Sama'il Allah shi kai shi shugaban ayyan, na je da ido na, na je burokin shi muna tattaunawa, sai na ga wata tazo tana raba kuɗi a burokin shi. Ce malam wannan mai kata tana raba kuɗi. Yace abin da yawa kana Ilyas, wata ce mutanen yannan yamma ne, ƙasashen mu na yamma suna wuri guda, ya tambaye jari, ya ta bashi jari, wanda ka kuɗi alama 250 ne zama ta bashi zai jari. Can lokaci ya ce kuɗi na ce a ina kika bani, a ina muka yi, kun ce bata ce ko bata bashi ba, ta yi ce bata bashi ba. Shine aka je gidan jujis, to juji shi ya zai aka buga ko ce ƙarya ce, juji yayin ya ce kuma ta bashi ba. Ya ce ne aka sunan wajen mu, suka zo wajen mu ya ce sai mu yanzu kuma muhimmi da ai Qur'ani. Ya ce aka ɗauko Qur'ani, ya je a rata arwalla, aka je masallaci, aka Qur'ani aka aje, to ga Qur'ani sai ka rantsi. Ya je ya komai sai a zamna. Yanzu me zai saura rantsuwa ko dai haka yi Qur'ani ta bani. Wallahi kun ce ta bashi. Kun kuma ka san kin Allah fa kuɗin kuma kuna kusa, kuna gida wa, kuɗin akwai su a gida ba babu ne kuɗin wa. Kudin akwai su. Kun ce ta bani kuma ya je gida da kuɗin ya kaka bata. Ya ga Qur'ani na gaban shi, ta kashi Qur'ani a sa kashi ta tsoro ne. Amma ta ake na ta ake bila zalla a taƙaice da kenan ba rantsuwa da kowa sai Allah. To amma kan da Qur'anin dai baka ka huruci ba taƙaice. Yace fal mulqiyati dhikra, Allah ya rantsuwa da mala'iku wanda suke zawa da wahayi daga Allah subhanahu wataala. Uzran aw nuzra. Allah ya sabkar da wahayi uzran dan Allah ya yanke hamzari ga bayi dan kasace ba aiko masa da manzo ba, shine uzran aw nuzra, ko ko ya zamanta wahayin wannan galgadi ne ga mutane, ɗayan biyu, ko a dan yanke hujja kuma da galgadi ga mutane, shi fa'ida aiko da wahayi uzran aw nuzra, dan yanke hamzari da galgadi ga mutane. Innama tu'adun.
إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ce innama tu'aduna lawaqi. Kuma duk wannan jawabin wannan rantsuwa da aka rantse da wannan nau'in iskoki da mai iska mai bin baya ɗaya bayan ɗaya da mai kaɗawar da mala'iku masu raba hadirin da mala'iku masu raba gaskiya da ƙarya da masu zawa da wahayi, duk wannan jawabin rantsuwa innama tu'aduna lawaqi. Lalle don rantsuwa da Allah ya yi gabar rantsuwa da ke rantsuwa, lallewa abin da ake muku alƙawali tabbas zai wakana. Kiyama kenan, tabbas kiyama tabbatatta ce. Fa'idan nujumu tumisat, aka ga maka halin kiyama lokacin da turmamu suka shaye, aka shaye hasken turmamu gaba ɗaya. Wajen sama furjat, sama ta tsage, Ke turmamu suka shaye hasken su, sama ta tsage. Wa idal jibalu nusifat, idan duwatsu aka nike dutse duk kaurin shi, duk girman shi, yawanin shi. Mai Allah ke cewa wa yasalunaka anil jibal qul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Allah ya ce suna ma tambaya akan dutse, ya Rasulullah, ya gobe kiyama ya wannan duwatsu na manya ya za da su? Fa qul yansifuha rabbi nasfa, ga ya musu dutse Allah zai nike dutse nikewa. Allah ka ce wataral jibal wa tasiba jami'at wa tamurmur sahab. Zaka dutse kai tsamanin dutse irin wannan na duniya nan kato mai yawani, zaka dutse iya tafiya cikin kaman an sheke shi, kaman kura, kaman hadiri. Allah ya ce za ga masa za a nike dutse nikewa, faidar waqa'an safsafa, za a bar ƙasa tare libar la tara fiya wajen wala amta, za a bar ƙasa libar ba tudu ba gangare gaba ba wani tudu ba, za ko ina za a mata nibo guda gaba ɗaya. Haka za a ma ƙasa ce za a nike duwatsun ƙasa a meke ta ba tudu ba gangare. Shi ne ce wa'idal jibal nusifat, idan aka nike duwatsu, wa'idal rusul uqitat, kuma idan manzanni an ƙayyade musu lokaci, don manzannin Allah, Allah ya lokaci wanda zai game su da dukkan al'ummarsu don yin sabi. Ya ce li ayyamin ujjilat, don menene aka jinkirtawa aka wa manzanni lokaci gamuwa da al'ummarsu? Ce li yawmul fasal, dan rana ta bambance raba gaskiya da ƙarya. Shi wani kiyama, shi yawmul fasal. Wa ma adraka ma yawmul fasal. Allah ce wa ga maka dan uwa, ka so ga maka nan abun, wa ga maka wane, wa ga ma abin da ake cewa yawmul fasal, kamata girma rana ce. Wa ya sanar da kai da wannan rana ta bambanta gaskiya da ƙarya? Yace wailun yawma idhil lil mukazzibin, tabbas wannan rana azaba ko halaka ta tabbata ga duk masu ƙaryatawa. Allah ce
ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين.
Yan duk dai wannan magana kiyama Allah ya ce alam nuhlikil awwalin, ba ku da hankali, ba ku ga Allah ta shin ba mu halakar da yan harko ba? Kuma labarin Adawa, Samudawa, mutanen Lut, Fir'aun, labarin suna da shi. To mana ya gagara Allah halakar da yan harko. Ta summa natubi min akharin, muka biyo baya da yan baya, da yan warkon da yan bayan gaba ɗaya, Allah shine ya halakar da su. Kuma akan meye? Na Allah ce kadhalika naf'alu bil mujrimin. Wannan labari ne ka isko ana faɗi labarin Adawa, Samudawa, mutanen Lut, Fir'auna. Ai ba wani abu suka wala, ai da dalilin da yasa Allah ya halakar da su. Ba kullum suna Adawa da kusan Samudawa, laihi suka ma Allah da taurin kai game da manzannin Allah, adawa da manzannin Allah. Ƙarshen al'amari dai duk wani al'umman kowanne suna jin kai da kansu, wani da ƙarfin jiki da dukiya da mulki duk sun mallaka. Allah ya ce mun halakar da 'yan farko, muka biyo baya da 'yan baya. Allah ce kazalika naf'alu bil mujrimin. To wannan huwa ba su ba ta kare kasa shi kiran kare. Yace Allah ce haka muke da dukkan mutanen banza. Kowa 'yan uwa nau'in azaba abin da Allah kuma su ce a mu wannan al'umma shi ya ba mana azaba, ba haka ba ne. Abinda Allah ya alƙawali ga wannan al'umma ba a halaka mun ne ga zama guda gaba ɗaya. Ma za a yi wa mutanen Damagaram ko Yamma ko ina ko Kano ko ina azaba ta musamman, Allah alamta azaba duka sama ga masu gaba ana iya yi. Amma yan gari kaza, wuri kaza, lahi kaza ana iya yi. Kinan wannan jan hankali ne ku yi hatara. Su ma wannan haka aka yi ta yi kamar ba a yi ba, a zo in kai annabin Allah ne a kawo azaban ma a hallaka mu. Haka suka yi ta manzannin Allah shigantaka, har ma suka kashe wasu manzannin Allah. Kan ba komi idan ba Nuhu alaihi salam, Nuhu wa'azi gurin shekara 1000 ba 50 kurin wa'azi ki dare da rana, ya bi dare, ya bi rana, ya bi lungu, ya bi gida, ya waje, amma duk mutan abin suka yi kan ba komi, a bashi kashi a yadda ba abin da kamar na yawa rawata da kullum shi ko shirme ne da zai annabi Allah ne ayi abu mun Shekara na kullum kana yi, wani ya zo ya mutu, wani ma mutu, zai mutum zai ma ɗan shi wasiya kan wannan. Haka suka yi ta yi, amma iya nan ba a yi ba imanin har Allah ka da azaba. Su ma samudawan haka. Yi wanda ibn Fir'auna. Musa tun ka ayi aihu Musa Fir'auna yake bala'i ko ya kashe ɗaya mutane. Kashe ɗaya maza bar mata yake ta yi har aka aihu Musa Fir'auna iya bala'in shi. Musa ya zo ya girma, Fir'auna iya bala'in shi. Aka wa Musa wahayi, Fir'auna bala'in shi. Har suka jaje Musa, mu abin ya kai mana gaya. Ku ya haƙuri, kasa ta Allah ce ya ba da ga wanda yake so. Suka Musa abin nan kayan ka zo an yi, bayan ka zo an yi Musa. Ku ya haƙuri, kasa ta Allah ce. Ƙarshe mai yau na Fir'auna yake. Allah ya gama da shi. Kaga mutane suna ganin a ce kamar wani shekara kaza, a baro Allah da shekara, Allah ba mu Allah lokaci, shi sai lokacin da ya dace. Amma tabbas alƙawarin Allah ne, duk yanda aka yi ja da gaskiya da ƙarya ko matsawon lokaci gaskiya ya tayi tarin jayi, ƙarya ya ta wadi. Duk yanda mutum ya tsaurin kai wala ko matsawon kai wata Allah ya karya shi. Ina tunan wannan lokacin da aka yaƙin golf, wannan Schröder na Alman yake ce ma Bush, iya lokacin kasan Bush da zai yaƙi da ya ga ya so ya gama da shi, ya ce Schröder yake ce Bush, ka tuna a duniya wannan an yi gwamnati, an yi daula ma suka hika ƙarfi, yau da labarin suke kana ji ga man kana ya bar isa ne sauransu. Wannan abin da kowa hatta ka wannan sun sana kana an yi da al'umma masu ƙarfi kuma kowa jin kai suke kan ba komi. Amma lokaci in yi Allah zai gama da lokaci guda, amma lokaci ne a hannun Allah. Amma ka ce wai kuma su ce ma wai kun ta'adda ana ta'adda a kawo waye har ga Isra'ila nan har ga Amurka nan, wannan magana ka ce ta banza. Alƙawalin Allah, Allah ya yi da yawa ba ruwa da lokaci, amma alƙawarin tabbas kai mai imani wallahi Allah bai barin zalunci da wama. Din da kake kare ko annabi ke cewa ba magana zalunci ba, annabi ke cewa babu wani abu a duniya zai ɗaukaka, ko ma menene zai ɗaukaka, wutar ya kare, ko ma menene, ba magana ba da banza ba, har na kinkin ba abu da ke dawo ma abada ga wani gurin wani shine gurin ana jin shi ya kai ya kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam iya tahiya cikin tahiya, iya taguwa mai gudu mai ƙarfi, ko an santa ba tsere mata. Kurin sabai suna kallo kun wani ba kauye yanzu kurin put ya wuce ta, ba kauye ne. Sabai suka kalla rasa ya baci, annabi ya duba ransa ya baci, ba kauye ya zai wuce taguwa annabi. Annabi ya ce musu abin nan ga muku, babu wani abu na duniya zai ɗaukaka a duniya ko ma menene wata ransa ya kare, ba mai dawama. Annabi ta taguwa annabi ce, annabi ce wannan lamarin Allah ne, ba haka ko ma me wani wata yayi abu wata kuri Allah sai ya gwada min ba haka ba ne, ko wani ba shi ba. Da haka kurin alƙawarin Allah iya nan, amma Allah shi ke da lokacin da kamata ya kasa, ba kama Allah lokaci, kai da kai imani alƙawarin Allah kurin tabbas. Sai ya ce kenan Allah ce kadhalika naf'alu bil mujrimin, wannan da muka ma ɗan farko da ɗan baya kuna labarin su dai, to haka muke yi da dukkan mujrimi. Wayan yawma idhil lil mukaththibin, Allah ce azaba ko halaka ta tabbata ga masu karyatawa. Allah ce gaba.
ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون.
Na'am.
ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am. Allah ya ce alam nakhluqukum min ma'in mahin, shin ku mutane masu wannan isa da jin kai sauransu, alam nakhluqukum min ma'in mahin, ba mu halitte ku ba da wani ruwa wulaƙantacce, mana ruwan mani, kowa dai da na aka yi shi ruwa mai rauni. Daga shi nan an sama ta sama da takariri ne, wai aka ne, mana tabbas Allah ya halicci kowa daga wannan ɗugun ruwa mai rauni. Kuma faja'alnahu fi qararin makin. Allah ce wannan ɗugu muka sa shi a wani wuri qararin makin, wata matabbata amintatta. Ka bincike wani likitan mata wanda ya san yadda ciki ke shiga, ka bincike shi karantar da kai hikimar Allah kan yadda ɗan adam yadda ciki ke shiga ya je ma'aihuwa ya zamana. Tabbas za ƙara imani. Ka sami likitan mata wallahi, wanda shi dan duk likita ne, amma dai shi ya kowa sana abun hikimar Allah cikin lamarin ciki, shiga ciki. Ya ce muka sanya shi wata matabbata amintatta Kuma ila qadarin ma'lum. Allah ya sashi wannan wurin kuma wani wuri lokacin sananne Allah ya kaddara mai wata kaza da kwana kaza da kwana kaza. In wannan akwai masala ake cewa ai ciki yana wata 9 da kwana 9. Wa ga maka? Wannan maganganu aka yi akan kuskure har aka sheganta ɗiyan aure da wannan magana. A ce ai ciki wai dole ciki in ya shiga ya wata 9 da kwana 9. Ina aya, ina hadisi? Wani malami magabata Allah gafarta mishi wannan magana kuskure ne. Dan wani mutum mai jin nan ana ce ya ce idan mace mutum yana da mata biyu suka haihu rana, ya ce ɗayan shege ne, waya kewaye ne. Tunda me suke niyan su? Tunda ciki wata 9 da kwana 9 kenan bai yiwuwa a ahi yaro ɗan ba ka je ka yi kewaye ba a ahi su ɗaya rana ɗaya matan ka biyu. Shirme ne, ba gaskiya wannan, shirme ne. Ciki Allah ya kaddara mai bakin tun daga wata 6 sharance 7, 8 da kwana kaza, bakin abin da Allah ya kaddara ne. Amma suna cewa su a likita suna cewa su a lissafin ma sabon ciki mata budurwa da yawa cikin da ya wuce wata 9 dan halin da yake ciki. To ala kulli halin dai babu wata ilimi na addini ko na science na likita wanda ya ce ciki wata 9 ba tara babu shi. Duk shirme ne, ba gaskiya a ciki. Babu addini, babu ilimi. A addinance babu inda aka wani, a ilimance babu wani magana. Wata 9 da kwana 9 kuna aje ta a gehe. Allah kaddara mai ila kadarin ma'lum, kwanakin da Allah kaddara mai kuma kwanakin sanannu a wajen Allah. Allah ce faqadarna fa ni'mal qadirun. Allah ce muka kaddara abin da muke so, ma da masu kaddarawa Allah kenan. Allah kai mu kuma insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.